Alhamdulillahi, yau da an yanke wa Maryam Sanda hukunci. Menene ake cewa, kukan kuciya jawabi ne ga mata masu irin wannan halin. Ita dai yanzu shikenan ta san fate ɗinta. Allah ya ji kanshi shi kuma da rahama. Allah ya sa ita ma ya zamanto ya ake cewa hanyanta na shiga aljanna kenan. To, wani menene hanzari ba gudu ba. Mata masu wannan aikin, ya kamata ku gane cewa yanzu an ɗauko hukunci na gaskiya da gaskiya. Kina kashewa za mu kinkimo ki, wallahi duk inda kike sai mun shiga mun nemo ki. A je a kawo ki. Wannan lauya na tabbatar ya san me yake yi tunda ya wannan aikin. Mazan nan mu ma muna son su. Kuna kashe su ɗauki ɗaya ɗauki ɗaya, in suka ƙare mu da wa za mu yi rayuwa kenan? Yanzu ana wannan na ji an ce wata ma a Malumfashi ta kashe miji. To ina kuke so mu saka mu ne? In ba ki so ki bar gidan, masu so sai su ɗauka. Ko maƙotanki ma za ki ga kahin ki motsa ki wani kila kafin ki kai gida ma ya samu mata aure. So in ba ki so ki ba sai kin kashe ba. Mu muna so. Dan Allah a daina kashe mana mazaje. Can wurin farare sun zo suna ta jaya 'yan maza. Da wane za mu ji to? Su sun kwasa, mu nan muna nuna, ko in ce ku masu kashewa kuna nuna ba su da daraja mazan. Mu muna son su. Ku daina kashewa, ku bar mana dan girman Allah. Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da muguwar ƙaddara, Allah ya raba mu da wahala. Allah kuma ya ba mu mazaje arziki na albarka.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.